Da tilawa izu 30 a gidan bal. Ka ga mutum da tilawa izu 20 a sinima, ala gafata mala. Wa ake kira malami? Ka gan shi, ala gafata mala. Ban ce ba malamai ba, da malamai, amma wanda ake yanzu a ce ka nemo malami sai ka gama da ni. Da gaibu. A to ina karatu? Masai da laya, masai da magani, mu karɓe sadaka, balle kuma ka ga malami a sakatariya. Wa ake kira malami? Ka gan shi, wanda za ka ɗauki kamar 100,000 rafa ta naira. Yanzu kamar Malam Muhammadu, kai ku sauka daga nan, duk ku tashi daga nan, ku tashi, duk ku tashi daga nan, ku koma baya. Ana sallah kuna magana, duk ku fita waje, ku fita waje da Allah, ku fita waje na ce muku. Ana sallah kuna magana, ba kwa girmama sallah. In ba za ku yi sallah ba, ba za ku yi shiru ba. To kan ga ala gafata mala, duk mutumin da yake da hankali a duniya, yake da natsuwa, wa ake kira malami? Wanda za ka ɗauki kamar 100,000 ka kai masa, ka ce malam gashi a wai baba 100,000. Yanzu kamar Malam Muhammadu, shi abuka yake daga salatin Annabi sai hayrullah sai zikirin Annabi Muhammadu. Wallahi sarki, shugaban ko gwamna ne ya ce ba zai je ba saboda zuhuda a ƙasar Zariya yake. Zamanin Obasanjo, Allah ya tsinewa mai ƙarya. Daga Abuja Atiku ya sa aka zo aka ɗauke malama ta sai Abuja, malami a cikin jib, inna lillahi wa inna ilaihi, aka kai shi haka ban Atiku. Atiku ya ce malam kakka firgita, kakka ji tsoro, na ji labarin ka kana da tsoron Allah, shine na sa aka ɗauko man kai. Malam ba wani abu za a yi ma ba, so muke a samu almajirai nawa za mu baka, so muke a yi mana kwangila ta addu'a akan Allah ya ba mu mulkin Najeriya. Wallahi malaman su yi fashi da kuka, da kyar aka lallashe shi. To irin wannan malamai ba za su karɓi komai ba, ko miliyan 1000 ka bashi ba zai, in ya ce Allah ya tsine ma rasuwa za ka yi, to ai bai ci haram ba. Amma malami ya ce ka guji duniya, shi ya hau jib, ya ce ka riƙe zikiri, shi ya tafi Ingila. Yana daga loja a Amerika zai aiko ku ku ji tsoron Allah, shi yana loja a kwance. To ashe kaga karatu daban, tsoron Allah daban. Da karatu zai hana a shiga wuta, to da shi dan bai shiga wuta ba. Malam bin Amna dan Ba'ura, ka gan shi malami ne. Idan yana karatu imanta musulmi ina ne nan. Idan ya cire kansa, wallahi baba, a Allahn Allah zai gano karatun ya ci gaba, yana wuta. Shedan a sama ta ɗaya shekara 10,000 yana limancin mala'iku, sama ta biyu 20,000, sama ta uku 30,000, sama ta huɗu 40,000, sama ta biyar 50,000, sama ta shida 60,000, sama ta bakwai 70,000. A gidan aljanna shekara 80,000 shedan yana bauta wa Allah. Baba ka ga abin da shedan ya yi wa Allah. Duk yaro na gaba ya tsuguna saboda darajar Annabi Muhammadu. Shedan ba giya ya sha ba, ba zana'i ba, ba caca'i ba, ba lada ya ci ba. Me shedan ya yi wa Allah? Allah ya tsine masa albarka, ya koro tsinanne daga aljanna. Allahu akbar. Lokacin da Allah ya nufi zai halarci baban mu Annabi Adamu, sai Allah ya tura mala'ika birnin Ayula su ɗebo taɓo za a halarci Annabi Adamu. Mala'ika ya yi haka zai ɗebi ƙasa, ƙasa ta yi masa magiya. Ta ce don Allah, don Annabi kada ka ɗebe ni, ya dawo ba ƙasa. Allah ya ce a ina ƙasar da na ce ka ɗebo? Ya ce ta hana da girman ka. Saboda an taɓa yin halitta ta yi sabuwa ya ka halakar da ita. Shi yasa ka ji mala'iku suka ce Allah subhanaka, Allah tsarki ya tabbata a gare ka, yanzu Allah ka sanya khalifa a ba ƙasa ta dinga barna. A na 10 mala'ika ya je ƙasa ta yi masa magiya, sai da mala'ika 10 ya je. A na 11 sai Allah ya tura Azra'ilu. Mala'ika Azra'ilu ya yi haka zai ɗebi ƙasa da ta yi masa magiya ko kallon ta bai ba. Ya fi Allah ya ce to kai za ka dinga ɗauko rai, in an yi halatta kai za ka dinga ɗaukar rai. Sai aka suranta baban Annabi Adamu, ga hannu ga ƙafa ga ido amma ba rai. Sai aka jingine shi a bangon aljanna a haka. An ce wata ran shi dan ya zo wucewa ya kalli Annabi Adamu ya ce o kaga wata halitta kuma ga ciki ga baki ga kai ga kunne, wannan halitta ta game da wahala. In kana gudun wahala kar ka zo duniya. Ehe, in dai kana gudun wahala to.
Idan uwarka ta yi nishin naƙuda ta ce ce ne amma in dai ka sake ka faɗo, to ai saboda ka san cikin bala'i ka zo. Malam, da Allah alheri ne ka zo waje kana kuka? Tun nan da kuka maka faɗo. Inya inya ka faɗo cikin hau, cikin masifa, cikin kyashi, cikin ƙin juna. Farkon hau ɗin da za ka fara gani da ka faɗo da kuka, sai a samu reza sabuwa dal a yanke ma cibiya, masifa biyu. Daga nan tsidum sai ka ji ka a ruwan zafin wanka, masifa uku. Daga nan ka ji an ce cikin ya kumbura, kashin haƙori, kyanda iki, a kamo shi a mai kaciya. Da ka zama ɗan ƙwage kuma sai ka zama baka ji. Kashe ka dangaru, kaman gafiya, dokin kara, gara taya, ka dawo kafa ka yamama, kun dawo daga kaso ka dangaru. Da ka zama saurayi kuma sai a firgita nema. Daga nan halle ga fataka ona ka da arewa, ka ci gujin kai ne mai gatar babara, a ci Wudil, a ci makula, a ciyo garku, kai ta garauniya a rana da yar dila. Daga nan sai a yi ma aure. Yakwa sai ka yi kamar wata 10 kana yawon kasuwa da yar dila, iya ɗinkin ƙaramar sallah sai ya cinye abin da ka tara, sai ka ƙara firgita, dama a hau ka zo. To a sanda aka busa ran Annabi Adamu, Allah ya umarci mala'iku su sujada ga Annabi Adamu, duk mala'iku suka yi sujada, amma shaidan su ya tsaya a tsaye. Kaga Allah ina da ikon da zai aiko mala'iku su kama shaidan su kareraya, tunda Allah ya gama da Adawa, Samudawa, Irama, Ashabul Rasu, Qauma Tabba, Fir'auna, da Qayanusa, duk Allah ya gama da tsinannu. Shaddadu ibn Adu kuwa Allah ya tsine masa albarka. Da kaga an ce Shaddadu ƙarfi, Adu Adawa, su ku Adawa Allah ya ce ban taɓa halitta mai girman su ba. Dan sai ba Adu ya shekara kamar 700 a ce ya kamata a yaye shi. Kakai mamaki mala. Manyansu da fata giwa suke guga, da giginya suke sakacen haƙori. Idan za a yi wa ba'ade aski, jikokinsa dai taro kamar su 80 ya zuba su a ka, sai sun daɗe suna askin, a masu askin wani bai ga ɗan uwansa ba. Wallahi ba'ade guda ɗaya daga nan Wudil ce na tafi Kano, sai ya je kamar yar gaya kana hango tudun duwawansa. Amma da suka ce sun fi Allah ƙarfi, kaga yadda Allah ya musu. Kai wane mutum? To banda Allah ba zai ɗaure ka ba igiya ka shekara baka leko ba. Kai Allah da iya ɗaure ba igiyar rama ba ta zogala ba, shi yasa ka ji an ce a ji tsoron alkiyama, saboda ita alkiyama wuni ɗaya ne, amma da za ka miƙe haka a lahira da aikin annabi 70, to gani kace ba za ka tsira ba. Saboda ita alkiyama abin da ya sa kaga an kira ta ranar masifa, ranar tonon asiri, ita kowa yana gun, kowa ya zo, ita ba dama a ce wani bai zo ba. In kai tsinanne ne ga tawaga Fir'auna, yan birni tsirara, yan ƙauye tsirara, yara tsirara, shugaban ƙasa tsirara, mataimakin shugaban ƙasa tsirara, ciyamomi, yan majalisu, kantomomi, daraktoci a dabaiza, sa hakimai, dagatai, masu unguwanni, sarakunan fawa, sarakunan kasuwa, duk an tsaya a filin alkiyama tsirara. Ranar ma Allah zai ci giya mai mulki. Wake da mulki a wannan rana? Mun yi kudu. Da za ka ɗan raba kusa da gwamna ka ce excellency, ana magana. Wane mutum ya kama kura? Wallahi tallahi baba dattijo, wannan sarki Shaddadu da iga Allah ya bashi ƙarfi, ka san ko yanzu mutum Allah ya bashi abu uku fa sai abin da Allah ya ƙarfi, kuɗi, lafiya. Yanzu ka ji mutum yana ai mu ne Wudil, to ku ne kabari, ku ne kuma filin alkiyama alhaji an je hisabi. Duk wanda kaga ya mutu ya samu aljanna, to aiki ya tukuru, saboda duk malamai